An kamo GTR Hausa a wannan dare na ranar Talata, 26 ga watan Maris na shekarar 2026, dangane da labaran Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a daren ma dai ga abin da muka kalato muku. Ƙasar Bahrain ta fuskanci mafi munin har-haren Iran a yau Talata. Rahotannin farko sun nuna cewa makami mai linzamin Iran ya faɗa kan wani sansanin soji a yammacin ƙasar. Bahrain ta ce harin da aka kai sansanin soji na Hamala ya kashe wani mai kwantiragin soji ɗan asalin Morocco tare da raunata gwamman mutane, ciki har da huɗu da ke cikin mawuyacin hali. Bayanai sun ce duka waɗanda suka jikkata 'yan ƙasar ne, ciki har da soji. A ƙasar Bahrain ne Amurka ke da sansanin sojin ruwa na Fifth Fleet, ko da yake an janye duka dakarun 'yan kwanaki kafin fara yaƙin. Haka kuma jiragen ruwansu sun bar wurin. Bahrain, wadda a wasu lokuta Iran ke kallonta matsayin wani yanki nata da ta rasa, ta kasance mafi munin alaƙa da Iran da ƙasashen yankin Gulf guda shida. Sauran har-haren sun faɗa kan tankunan mai da filin jirgin sama da gidaje. A nan kuma an kashe sama da mutum 72,000 a Lebanon tun fara hare-haren Isra'ila kan Hezbollah. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ce ta bayyana hakan, inda ta ce adadin ya haɗa da mutum 33 da suka mutu a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Lebanon ta ce adadin waɗanda suka jikkata kuma ya kai mutum 2,666. Ita kuwa ƙasar Pakistan ta ce a shirye take ta karɓi baƙuncin tattaunawa. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif shi ne ya tayin karɓar baƙuncin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin Iran da kuma Amurka. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Sharif ya ce idan Amurka da Iran sun amince, Pakistan za ta karɓi baƙuncin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Haka shi ma takwaransa na Indiya, Narendra Modi, ya ce ya yi tattaunawa mai armashi da shugaba Trump na Amurka game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. A cewar Modi, "Na yi waya da shugaban Amurka kuma mun yi tattaunawa mai armashi kan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Indiya na goyon bayan kawo ƙarshen yaƙin domin samun zaman lafiya," kamar yadda ya wallafa shi ma a shafinsa na X. Ita kuwa ƙasar Qatar ta ce ba za ta shiga tsakani a yaƙin Amurka da Iran ba. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ita ce ta bayyana matsayarta na cewar ba za ta shiga tsakani domin a sasanta Amurka da Iran ba domin kawo ƙarshen yaƙin. Kakakin ma'aikatar Majid Ansari ne ya bayyana hakan wani taron manema labarai da ya gabatar a Doha, babban birnin ƙasar. Mr. Ansari ya ce yanzu abin da ke gaban Qatar shine kawo ƙarshen hare-haren da ake kai mata na kare kai. A shekarun da suka gabata, musamman kafin yaƙin kwana 12, Qatar ta kasance ɗaya daga cikin masu shiga tsakanin Amurka da Iran. Ko da aka tambaye shi Qatar za ta ci gaba da hulɗa da Jamhuriyar Musulunci bayan hare-hare kan ƙasashen Larabawa da ke yankin tekun Gulf, sai Ansari ya ce, "Eh, za mu ci gaba, ai ba za mu iya raba kanmu da juna ba." A ƙarshe ya ce Qatar na tattaunawa da Amurka don lalubo hanyoyin diflomasiyya. Ita kuwa ƙasar Iran ta kakkaɓo wani jirgi maras matuƙi a Tehran. Rundunar juyin juya halin Iran ita ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce ta kakkaɓo jirgin ne a sararin samaniyar Tehran. A cewar kamfanin dillancin labaran Mizan, rundunar ta yi amfani da sabon na'urar tsaron samaniyar ta wajen harbo jirgin maras matuƙi wanda ke ɗauke da makamai. A ƙarshe Iran ta ce tun bayan fara yaƙin ta lalata jirage maras matuƙa guda 132. Ita kuwa ƙasar Isra'ila ta ayyana ƙudurinta na karɓe iko da kudancin Lebanon. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz shi ne ya ce sojojin ƙasar za su karɓe ikon kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani har sai an kwantar da barazanar Hezbollah. Nan dai shine karon farko da Isra'ila ke amincewa kai tsaye cewa tana shirin mamaye kusan kashi 10 na yankin Lebanon. Katz ya ce 'yan ƙasar Lebanon da aka tilasta wa barin gidajensu ba za su iya koma ba har sai mutanen arewacin Isra'ila sun samu kwanciyar hankali. Ita kuwa Iran ta naɗa Muhammad Bagher Zolghadr matsayin wanda zai gaji Larijani. Fadar shugaban ƙasar ta naɗa Bagher ne matsayin wanda zai gaji Larijani bayan da aka kashe shi a matsayin sakataren hukumar tsaron ƙasar. An dai naɗa Bagher ne a matsayin jami'in dakarun juyin juya halin Iran. Da alama naɗin nasa zai ƙara ƙarfafa ayyukan dakarun wajen kare ƙasar biyo bayan kashe shugabannin Iran da Isra'ila da Amurka suka yi a cikin makonni 4 da suka gabata. Zulqadr ya yi aiki a matsayin kwamandan soji a cikin rundunar, kuma ya yi aiki a matsayin shugaban sashen ilimi na dakarun. Kazalika ya riƙe muƙamin tsohon mataimakin ministan tsaro. Ita kuwa ƙasar Lebanon ta kori jakadan Iran daga ƙasar.
Gwamnatin Lebanon ta soke takardun jakadan Iran Muhammad Reza Rauf tare da umartar shi da ya bar ƙasar kafin ranar Lahadi mai zuwa. Sakatare janar na ma'aikatar Abdul Sattar Isa ya kira jakadan, wato Tafik Samadi Kosh, jakadan wucin gadi na Iran a Beirut, don sanar da shi wannan mataki. Haka kuma Lebanon ta dawo da jakadanta Ahmad Swaidan daga Tehran don tattaunawa. Hakan dai na nuna cewa dangantakar Lebanon da Iran na ƙara taɓarɓarewa. Mu ƙarƙare labaran namu na wannan dare da yadda rundunar juyin juya halin Iran ta yi barazanar kaiwa dakarun Isra'ila hari a zirin Gaza. Rundunar ta bayyana cewa Isra'ila ta wuce gona da iri wajen kisan kiyashin da take wa Falasɗinawa, inda ta ce ba za a ci gaba da jurewa wannan halin ba. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar, ta yi gargaɗi ga rundunar sojin Isra'ila cewa idan har laifukan da take aikatawa kan fararen hula a Lebanon da Falastinu suka ci gaba, to rundunar za ta kai wa wuraren da sojojin Isra'ila ke taruwa a arewacin Falastinu da zirin Gaza manyan hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa ba tare da wani la'akari ba. To abin da muka kalato muku kenan a wannan dare, wanda ya kasance daren Talata 24 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Laraba domin jin abubuwan da suka faru a wannan dare zuwa wayewar garin. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.